An kashe mataimakin Bello Turji Aminu Kanawa a wani samame da dakarun sojojin Najeriya suka gudanar a ranakun Litinin da Talata. A wata sanarwa da ya fitar, kakakin rundunar sojin Najeriya Manjo Janar Buba ya ce an kashe ƙarin wasu 'yan ta'adda 24 a sumaman. Manjo Janar Buba ya ce mutuwar babban hadiminsa na biyu na kusa da Turji da wasu kwamandoji babbar illa ce ga tsarin sadarwa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Kakakin rundunar sojojin Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya ce an hallaka mataimakin Bello Turji Aminu Kanawa a wani samame da aka gudanar a ranakun Litinin da Talata. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba, Manjo Janar Buba ya ce an kashe ƙarin wasu 'yan ta'adda 24 a sumaman. Kakakin rundunar sojin na Najeriya ya ce an ƙaddamar da ayyukan ne a sansanonin Bello Turji da ke jihohin Sokoto da Zamfara tsakanin ranakun Litinin zuwa Talata. Buba ya ce an kashe wasu manyan kwamandojin Bello Turji da suka hada da Abu Ɗan Hehu, Jabi Dogo, Ɗan Ƙani, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buba da ɗan Inna Ƙahon Saniya ya fi Bahaushe a cikin ayyukan. Ya ce sojojin sun kuma raunata wasu makusantan Bello Turji da suka hada da Dosso Ƙanin Turji da Ɗan Bakwalo, ɗaya daga cikin makusantan Turji. Bugu da ƙari, sojojin sun kashe 'yan ta'adda sama da 24 da suka tsere daga sansanin Turji da ke kusa da ƙananan hukumomin Gebe da Isa a jihar Sokoto da kuma kewayen Gidan Rijiya a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Sojoji sun kuma kashe wani fitaccen ɗan ta'adda a yayin harin da aka kai a yankin Turji da ke kusa da babban filin Fakai. An bayyana shi da Suleiman, kuma mai biyayya ne ga fitaccen shugaban 'yan ta'adda Halilu Sububu. Marigayi Suleiman ya jagoranci tawagar da za ta taimaka wajen ceto sansanin Bello Turji wanda ya ruguje a lokacin da aka kawar da shi a lokacin. Manjo Janar Buba ya ce mutuwar babban hadiminsa na biyu na kusa da Turji, kwamandoji da kuma masu faɗa aji babbar illa ce ga tsarin sadarwa a yankin arewa maso yammacin Najeriya inda yake gudanar da ayyukansa. Sannan ya ce ƙungiyar ta Turji ce ke da alhakin sace-sace da ta'addanci da dama a shiyar, musamman a ƙananan hukumomin Zurmi, Shinkafi da Isa da Sabon Birni na jihohin Zamfara da Sokoto. Gaba ɗaya sojoji ba sa ja da baya har sai an hallaka waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya, a cewar Manjo Janar Buba. Ya ƙara da cewa ayyukan dakarun sojojin na da nufin samar da yanayi na aminci da tsaro ga dukkanin 'yan ƙasa.